Za mu ci gaba da karatunmu na littafin Akhdari, insha Allah. Za mu tashi faslun lissalati nurun ko? Lissalati nurun. Oh, karatu babba. Kafin mu fara karatun mu, zan mana wata shimfiɗa. Allah ya sa a fahimta. Na farko, Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikimarsa ya gina halittar ɗan adam akan abubuwa guda biyu. Ya gina ta da jiki da ruhi. Shi kuma jiki, Allah subhanahu wa ta'ala sai masa gunduma guda uku, ma'ana rassa-rassa guda uku. Akwai daga wuya zuwa kai, wannan zubin halittar da Allah subhanahu wa ta'ala zuba daban ce a ciki. Haka kuma akwai daga kafaɗa zuwa ƙugu, zubin halittar da Allah subhanahu wa ta'ala zuba a ciki daban ce da sauran ‘yar uwarta. Haka kuma daga ƙugu zuwa diddigen ƙafa, su ma zubin halittun da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi su a ciki daban ne. To amma a ciki ba zai yiwu a ɗauki wani sashi a ce za a dawo da shi zuwa wani sashi a kan ya aikin irin wannan da yake a wannan mahallin. Misali, ba zai yiwu a ɗauki ƙafa a ce za a kawo ta mahallin hannu ta yi aikin hannu yadda ya kamata, yadda hannu yake, ba zai yiwu ba. Kamar yadda ba zai yiwu a ɗauki ido a kawo shi mahallin kunne a ce aikin da kunne yake yi. To hikima, Allah ya ajiye kowace halitta a mahallinta ba don wani abu, saboda haka yake son ta kasance. Allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka. Ya halicce ka sai baka ikon yin motsi, kuma ya daidaita zubin halittarka. Wannan kenan. Cikin hikimar Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye abubuwan da shi zai taimaka wa jiki ya rayu, shine abincin da ƙasa take fitar da shi. Duk abin da jiki zai ci ya ji daɗi, to daga ƙasa yake. Babu wani abu na abinci wanda yake na jiki in ba a ƙasa babu. Za a ce to ai ga ruwa nan, shi taimaka masa yake yi, kuma shi ma in ya sauko ɗin ba ƙasa yake sauka ba, ba jiki yake sauka ba, ƙasa yake yi. Yasa za ka gani masana sai masu hikima sukan ce idan ruwan sama yana sauka baya zama akan duwatsu, haka kuma baya zama akan bishiyu, ƙasa yake saukowa saboda mahallinsa ƙasan ne. To wannan hikimar Allah subhanahu wata'ala da ya ajiye haka, to sai wannan halittun da suke fita daga ƙasa, Allah subhanahu wata'ala sai ya musu wani irin zubi wanda zai taimaki jikin ɗan adam. Za ka ga ƙasa ɗaya ce, ruwan da za a shayar da wannan ƙasar abu ɗaya ne, ruwa ɗaya ne, amma za a zo da iri mabambanta, kuma kowane iri ya fitar da ɗanɗanonsa daban ne. Gonarka ce nan misali, za a zo nan shi a shuka mangwaro, can a shuka dabino, nan a shuka goba, can a shuka ɗata da makamantansu, sannan wani gurin kuma za a shuka shinkafa da masara da makamantansu. Ruwan da za a zo a zuba ruwa ɗaya da duk zai jiƙa su, amma suka tashi ba da ɗanɗanonsu kowanne daban zai bayar. Menene hikima? Kuma ya aka haka ta kasance? Wannan hikimar shi kenan, kowa sai je nazari, ya tafakkuri, i gano abin da ake buƙata. Shi kuma abin da ake buƙata ana shine an yi haka ne saboda sassan jikinka akwai irin abubuwan da Allah ya halitta a cikin jikinka, su kuma wannan abin suke tsotsa su rayu, su ci su rayu, dan jiki ji daɗi. To sai aka ajiye maka rassa guda huɗu a bakinka, gurin da yake baka ɗanɗanon waɗannan abubuwa da suke fita daga ƙasa. Tsinin harshe zai gaya maka gundarin ɗanɗanon gishiri, tsinin harshe. Sannan shi kuma tsakiyar harshe zai gaya maka gundarin ɗanɗanon manda.
Shi kuma can hanka can ciki, wanda daga shi sai makoshi, shi kuma zai gaya maka gundarin ɗanɗanon gishiri, a ɗanɗanon siga da kuma ɗanɗanon abin da ake ce masa manɗo. To duk wannan gurin shi zai gaya maka shi. Sannan shi kuma bakin gundarinsa akwai abubuwa da Allah ya ajiye wanda su suke taimaka. Duk waɗannan abubuwan baki da suke yi suke baka ɗanɗanon nan suna taimakawa jiki ne. Duk abin da kake jin yana baka taste yana wuce iya bakinka, to ya daina ba da ɗanɗano, sai ya tafi ya je ba da wani aiki daban. Shine zai fitar da amfanin sai ya kumbura can, ma'ana can gurin ya sa fata ta yi kyau, ko kuma can gurin ya sa tsotse kaza na daidaita maka fatarka. To wannan zubin halittar da Allah subhanahu wata'ala ya yi, ya yi su dan jiki ne. To shi kuma wannan jikin asalinsa ƙasa ne, asalinsa ƙasa ne. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, Allah ya yi ruhi wanda ya haɗa su da jiki, sai suka haɗe wuri ɗaya, sai suka zama mutum. To shi kuma ga jiki dai mun ji irin abincinsa, to shi kuma ruhi abincinsa wahayi ne. Abincinsa shi a sama yake, shi ba daga ƙasa yake fitowa ba, daga sama yake, wahayi ne. Shi kuma wannan wahayi shi kuma shi ne abincin ruhi, ibada. To mu sani duk wani ɗanɗano da abinci yake ba wa jiki ya ci ya ji, to ruhi shi ma akwai ɗanɗanon abincinsa a cikin jikinsa, a cikin ibada. Idan aka ɗauke wa mutum ɗanɗano a bakinsa, ya daina jin daɗin nama ko kifi ko kowane nau'in abinci, sai ka ga mutum ya tayar da hankalinsa, a ce ba ki da lafiya. To amma mu yanzu mafi yawan mutane ba sa damuwa da suna karanta Alƙur'ani, ba su jin ɗanɗanon da ke cikin Alƙur'ani, sai su ce su ba ma a tunanin wannan, balantana ma a kawo akwai wani daɗi da ke cikin Alƙur'ani. Sai dai in ana ba da labarin ga wasu can da suka iya samo ɗanɗanon, suna karantawa suna kuka, ko ka ji mutum yana murna yana karanta ayan da Allah yake rahama, sai su dinga ganin abun mamaki. Saboda mene? Su waɗannan ruhin nasu a mace yake, su kuma wayancan shi ruhin nasu a raye yake. To don haka idan mutum ya samu ɗanɗanon ibada, ma'ana ruhin sai suke zuƙo masa ɗanɗanon ibada, to wannan karatun namu shine zai mana magana akan masu ruhi rayayye. Kamar yadda a baya, idan jiki bai ci ya ƙoshi ba ko bai samu abinci ba, zai yi menene? Zai mutu. To ruhi shi ma idan har ba a bashi abincinsa ya ci ba, zai mutu. To mutane sun fi damuwa da mutuwar jiki akan mutuwar ruhi, wanda ita mutuwar ruhi ita ce mafi haɗarin mutuwa, wacce take kashe mutum har abada, ya tafi kenan, har abada zai shiga cikin fushin Allah, Allah ya kare mu. To karatun in dai an fahimci abin da ne bayani akan sa, to insha Allah za a fahimta. Annabi na gaya mana: wajada halawatul iman man radiya billahi rabban, ko ya ce ya ɗanɗana zaƙin imani. Waye? Sai ce wanda ya yadda Allah shine ubangijinsa, wa bi Muhammad rasula, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi manzon Allah ne. Halawatul zaƙin imani. To amma mutane sun fi fahimtar zaƙin alewa da zaƙin mangwaro da zaƙin shayi, saboda wannan zaƙin alewa da zaƙin mangwaro da zaƙin shayi shi abinci ne na jiki, ba abinci ne na ruhi ba. Shi kuma abincin ruhi, shi kuma zaƙinsa ya fi zaƙin wannan ɗin, amma sai idan mutum ya kai zai gane. To sai ce mana: lissalati nurun azimun. Sallah tana da wani haske mai girman gaske. Ko mu kula anan, sai ce mana nurun azimun. Ɓangaren masu nahau, mu koya muke yi. Sai ce ya kayi da siga mai na'at wal ma'ut, ko sallah tana da wani irin haske, sifarsa mai girma ne, mukurar girma. Sai ce tushriqu bihil qulubul musallina.
Sai ce alƙulan ƙulubu ne, fa'ili ne. Sai ce zuciyoyin masu sallah su suke haskakuwa da wannan hasken. An ce akwai wanda rauni ne a ƙafansa, maruru, idan an taɓa shi yanke jiki yake yi su saboda tsananin zafi da raɗaɗi. Aka ce yaya za a yi a cire masa shi? Sai matarsa sai ta ce ku bari idan ya shiga sallah yana cewa Allahu akbar, ku zo ku matse masa maruru, ba zai san kome ba. Haka kuma ya faru, yana cewa Allahu akbar, kawai almajirai suka zo suka zauna, aka kama kafar aka ɗage shi. Yana cikin jin daɗin munajati da Allah, an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Yana jin wannan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yana ganawa da Allah, suna zance da Allah mushafahatan, baki da baki, don ba inda ake magana da Allah kai tsaye sai a sallah. Kana cewa alhamdulillahi rabbil alamin, Allah subhanahu wataala zai ce hamidani abdi, bawa na ya gode. Zuciyarka ta zuƙo maka wannan ɗanɗanon kalmar Allah. To wannan fana'in da ake cikin zuƙo irin wannan, to shine yake saka mutum ya manta da duniya. Sai da na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana waju ila liya salatu qurratu ainul li, ya ce an sanya sanyin zuciyata sallah. Daga na damu shi ko dai yaushe cikin lamarin Allah, cikin Allah subhanahu wataala yake, bai taɓa rabuwa da lamarin Allah ba ko kankani ko. Sai tuna Aisha tana ce mana kana zikrullah fi kulli ahyanihi. To yana nuna mana a nan ƙara kusancinsa ga Allah, kuma shi da ma kullum ba sa rabuwa, ba sa rabuwa. Kusancin bawa ga Allah sanda ya ce Allahu akbar, to ka kaɗe dukkan tunanin duniya, babu duniya, babu wani abinta. Yau bawa ne gashi gaban zatin ubangijinsa. Ka ce Allahu akbar, ka karanta Fatiha kan Ar-Rahmanur Rahim, Allah subhanahu wataala sai ce afna alayya abdi, bawa na yayi yabo gare ni. Maliki yawmiddin, Allah zai ce da kai majjadani abdi, bawa na ya girmama ni. Ka jiyo wa kanka wannan daɗin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah ya ce hada baini wa bain abdi wa li abdi ma sa'al. Wannan tsakanina ne da bawa, ko mala'ika Jibril bai san me yake kana. To bawa na, duk abin da ka roƙa na baka. To ka dinka jiyo wannan ɗanɗanon, kana zuƙo ya cikin ruhinka, ka zo kana karanta qul huwallahu ahad Allahu, ka gaya musu Allah ɗaya ne wanda ba zai ɗauki nabi ba. Allahu, kana dinka jiyo, ko da ba za ka fahimci abun ba, ruhinka, zuciyanka ta dinga kallon harufin da kake karantawa. To sai in Allah ya yi maka gamdakatar, sai a ja ka zuwa halarar jin ɗanɗanon. To sai ce wala yanaluhu illa al-khashi'un, babu masu samun wannan ɗanɗanon sallan ko kuma wannan hasken sallar sai masu jin tsoron Allah. Muddar jikin mutum zai ci haramun, to haramiyarsa shi ma da wannan ɗanɗanon. Fa'iza a taita salata, malam zai gaya mana yadda ake samun wannan hasken. Sai ce idan ka tafi zuwa yin sallah, fafarriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha, ka karkade wa zuciyarka duniya da duk abin da ke cikin ta. Me kake nema a duniya? Me take da shi? In ba da misali, ƙasƙancin halitta, mafi koma bayan halitta, to wallahi da azimi a gurin Allah babu kamar ya duniya. Annabi ya ce mana duniyan nan da muke cikinta yau da ta kai kima da darajar fuffuken sauro ƙwaya ɗaya, ya ce wallahi da bai bari kafiri ya sha mukurwar ruwa ɗaya ko ɗaya bai sha ba, da ba za a bashi ya sha ba, ko mukurya ɗaya ba zai sha ba, da ta kai kimar fuffuken sauro a gurin Allah. A duniya ne, a duniya ne. Kai, kaskancin duniya ya isa. A wannan duniyar babu irin cin zarafin da ba a yi wa annabawan Allah ba, in ba kaskantaccen guri ba da kuma wata manufa da Allah ya ajiye a ciki, babu inda za a yi wa Allah irin wannan ya ƙyale. Kuma an ka cire duniya, A wannan duniyar babu irin abin da ba a yi wa Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, har ma alwashi aka ci za masa, za a shahadantar da shi. A duniya ne, a duniya ne. Amma ana barinta komai canzawa yake. Za a dawo da komai ya koma na asali. Wanda yake jin kaza to zai gane waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda duniya gidan banza ne. Annabi yana gaya mana a duniya darul liman la dara lahu wala jam'uha illa man la aqla lahu. Duniya gidan mutumin da bai da gida ne. Babu mai tara duniya a gurinsa sai mahaukaci. Sai mahaukaci shine zai tara duniya, saboda duniya ita ce take da wani abu. Yau za ka zama mai hanshaki, mai kuɗi, ka tauye haƙƙin kowa. Duk wanda ka ga dama ka tauye masa haƙƙinsa. In ka ga dama ka yi duk abin da ka ga dama, ka tara. Sai ka gama tarawa, mala'ikan mutuwa ya zo, baya jira, babu ruwansa da kuma in mukamin ka ya kai mukamin na shugabancin ƙasa, babu ruwansa. Lokaci ne zai ce ba ni, ka fita ka bar duniyar. Kuma gidan da kake ciki, in girmansa ya kai bene miliyan sararin samaniya ba, kuma a ce duk gidan zinare ne, haka za a sako da kai tunkwal, a cire tufafin da kake jiki ke jikinka, sannan kuma a ɗauko wannan farin mayanin, farin alawayyo, a rataya maka, a turbuɗa ka ƙarƙashin ƙasa. Shi kenan, nan da wata 4 ko 5 in aka tono mutum, ba za hancin mutumin da ya shaƙi warin ka ma, to sai shiga matsala. To wannan kayan duniya ne. Kuma sannan a duniya ita ce za ka zo ka samu ka gama tara wannan dukiyar gabaki tsaf, ka mutu ka bari mijin matar ka ya shigo gidan da ka gina, ya zo ya zauna da ita, ya aure ta, ya dawo gidanka, kuma gadon da kai ka biya kuɗi kai komai, kuma a wannan gidan za a yi tara da ita. Haka za a fitar da wasu yayin da ba naka ba kuma a cikin dukiyarka, a cikin gidanka. Kai kuma kana san kana fuskantar tambayar mala'iku a kabari. Gidan duniya ne. A duniya ne za ka zo ka samu, sai ka ga mijin da ya auri ‘yarka ya taso ta a gaba, a zo a je gadon babanki a karɓo, kuma a karɓo, ya zo ya karɓa, ya kashe, ya cinye dukiyar, kuma ya saki yarinyar. A duniya ake samun wannan. To ka kalli irin wannan wulaƙancin da ke cikin duniya, menene da tada hankali a kanta? Menene tada hankali a kanta? To idan ka kalli wannan, to sai ka kaɗe ta daga zuciyarka. Sai ce washtagil bi muraqabati maulak, kawai ka shagaltu da bibiyar ubangijinka, majibancinka, allazi tusalli li wajhihi, wanda kake yin sallah dan fuskantar zatinsa. Wa ataqid, kuma ka kudurce wa zuciyarka, anna salata khushu'un, lallai ita sallah babu wani abu da ke cikin ta face tsantsan tsoron Allah. Dan ka ga yanzu misali sallah asubahi, dan mutum ya wayi gari yayi ta ko bai yi ta ba, babu wanda ya sani. In ba tsoron Allah, babu wanda zai sa. Za ka gani gari na wayewa, iyakacin mai loudspeaker ya ɗaga ya kira, mai murya ya kira sala, a kiran sallah, kuma sai ga mutane tsoron Allah ne zai fito da su su zo a bautawa Allah a wannan lokacin. Kaga ana cikin harkokin kasuwanci, sai a ce a ajiye, a rufe, sallar azhar za mu je. Ana cikin la'asar ta yi, magar haka. To babu wanda za ga ya kula da wannan, to sai mai jin tsoron Allah. To tsoron Allah ne ke cikin wannan sallar. Ka ji cewar a yanzu kana gaban ubangijinka, in ya ga dama, ko kuma ka dinga jin cewar a yanzu kana yin sallar nan, maybe ita ce sallar ka ta ƙarshe, saboda ba a san adadin mutanen da suka tada iƙama sun ce Allahu akbar, wani ya yanke jiki ya faɗi, an zare ran, wani ya yi ruku'u an zare ran, wani ya sujada. To kai ma kana da tabbacin sai ka idan za a zare naka. To ka ji wa kanka maybe ita ce sallar ka ta ƙarshe a rayuwarka. Dukkanin mu muka saka kan mu tufafi, har da fesa turare in kana da shi, amma ba ka da tabbacin kai da kanka zaka tuɓe kanka tufafin da ke jikinka. Maybe mai maka wanka ne, ka fito gida, maybe sai dai a mai da kai, ka shiga gida, maybe sai dai a fito da kai. Haka ka dinga jin wannan a rayuwarka. To da haka babu abin da zai cika zuciyarka face tsoron Allah, ka kiyaye abin da Allah baya so. Yace wa tawadu'un lillah, da kuma kaskantar da kai ga Allah.
Subhanahu, tsarkakakken sarki. Bil qiyam, ɓangaren tsayuwa, ka zo ka ce Allahu akbar, ka buɗe hannuwanka. In ka kalla, in ka yi haka a sallah, yana nuna maka babu wani abu da za a saka a tafin hannunka ya zauna. To duk kayan duniya da ake riƙa da hannu, to yanzu ka nuna wa Allah, na zubar da shi, na watsa shi baya. Allahu akbar, Allah kai ne mafi girma a gurina. To ka ajiye komai, ka watsar da shi baya. Gurin tsayuwa sai ka so makaranta Fatiha, ka dinga jiyo wannan abubuwan. Da haka yana ɗaya daga cikin alamar ma sallar mutum ta karɓi, ka ga yana yin aikin da Allah yake so. Cewar ruku'i, da yin ruku'u, shi ma za ka zo ka yi ruku'u, amma malamin ba don umarni na Allah ba, in ka auna da hankali, a irin hankali irin na mutanen na namu da yanzu, menene abin da za a amfana a cikin wannan in ba tsoron Allah ba? An ce Allahu akbar, an yi ruku, an yi Fatiha da sauransu. A tun da umarnin Allah ne kawai ka matsala, sirrin yana cikin ruhinka, za ka same shi. Wasu sujudi, da yin sujada, ka dinga ji wa kanka wa ijlalon jalalar Ubangiji a cikin wannan abin da kake yi, za ta iya bayyana. Wa ta'azimun, da kuma jin girman Allah subhanahu wa ta'ala, lahu, ga Allah, bi takbir, ta ɓangaren yi masa kabbara, wa tasbihi, da yin tasbihin da kake yi, subhanallah, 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 kana tai kana tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala, wa dhikr, da kuma ambaton Allah. Fa hafiz ala salatik, mana ya ce lallai ka kiyaye sallarka, fa innaha a'zamul ibadat, domin ita ce mafi girman ibada. Kiyaye sallar nan mun yi karatuttukansa a baya kaɗan daga ciki. Dan ita sallah, kiyaye dokokinta, sai ka yi haɗin abubuwa guda 12,000. To shi ne ka kiyaye ƙa'idodin sallah. Yanzu da yawan mutane, da za ka samu mutum biyu za su yi sallah, ka ce da su su zo su yi tsayuwar sallah, liman da mamu, ta mutum biyu, wallahi azima sai ka jera mutum 100, baka iya samun wanda suke tsayuwar sallah daidai da yadda ake a shari'a ba. Wallahi sai ka jera mutum 100, wannan tsayuwar da ake ta mutum biyu ma sai da a ce a yi wannan zai koma hannun dama, wannan ya koma haka, sannan a yi sallar. To a ya ake tsayuwar ba su sani ba, kawai dai ana wannan tsayuwar ce. To kage ai kana ganin masu sallah su biyu, kana ganin liman da mamu sun jera kafafuwa guri ɗaya, zamun ka kawai wannan suna yin sallah ne kamar yadda suka gani kowa yana yi, kamar aikin nasu. Ba a haka, ba haka shari'a ta ce a yi ba. Dole ne sai an samu tsaka imam ɗin nan, ba da wasa ake ambata ta ba, dole sai an samu tsakanin mamu da liman ɗan zoɓawa kaɗan, kafarsu ta zoɓa, kirjinsu ya zoɓa, shi limai ɗan guso kaɗan gaba kaɗan, mamu ya ɗan koma baya kaɗan. Ba ana nufin kuma su zama to sun buɗa a ɗan kaɗan, kafar zai zama to kafar ma liman za ta ɗan gota kafar mamu da koda iya tsayin ‘yan yatsun kafa ne. Haka shi ma ƙirjin liman ya zama to ya ɗan gota shi mamunsa ko da iya faɗin dantse ne haka, shi kuma ya ɗan koma masa haka. Amma da yawa daidaitawa ake yi. Kana ganin wannan, kasan dama ana yin sallar ne irin yadda daga kowa yana yi. Kana gani abubuwan da to wannan kenan. Sannan kuma fa ala salatika shine ka kiyaye sallolinka ɓangaren abin da ya shafi ruwan alwala, yanda ake alwala, yanda ake tsarki, ka zo zuwa yanda ake masalla, haka ka kiyaye. Sai ce a wala tatruku shaytan, kar ka sake ka bar shaytan, yal'abu bi qalbika, ya dinka wasa da zuciyarka. Wasa da zuciya shine dinka tuso maka al'amuran duniya, ya raba ka da jin daɗin Allah a cikin sallarka. Wa yashgaluka an salatika, ya shagaltar da kai ga sallarka, hatta ya ɗumisa qalbaka, har ya zamanto ya bushe wa zuciyarka, wa harimaka, kuma ya haramtar maka, min lazzati anwari salat, daga jin daɗin wannan hasken na sallah, ya haramta maka shi. Dama muradinsa kenan. Daga sanda ya raba mutum da wannan, to shi kenan ya san ya samu nahi a sallar ma zai dinga saka ka. Saka ga mutum ya yi rafkanuwa ɗaya a cikin sallah ɗaya, sai a rafkanuwa biyu, uku, sai a ce kai a tashi a sake sallar. Dan da na samu labarin shekarun baya ko wanda aka ce liman ne suke sallah cikin jami'i, sai kabali ta kama liman, aka yi masa gurin da za a zauna, sai ya miƙe, sai suka yi masa tasbihi, sai ya dawo. Sai Ya zauna, sannan sai ya miƙe, wai kuma sai ya kawo raka'a ta uku, sai yake ƙoƙarin zama a nan gurin. Suka masa tasbih, sai ya miƙe. Aka zo yin raka'a ta huɗu, nan ma wani abu ya faru, sai kai ku tsaya sake sabuwar sallah, ku tsaya sake sabuwar sallah. Sallah ta lalace duka. Haka a nan gurin an sami matsala ta ɓangaren liman, sallah ko ta riga ta lalace, ta lalace. A ɗaya a sake sabuwar sallah. Shi kuma ga annabi ya ce mana sallar da aka samu rudani, idan har ka gyara ta, Allah ma ya kusanta akan waccan da baka samu matsalan ba. Kaga shaidan yayi nasara, waccan din dai an bata shi. Kuma shaidan har kullum baya san ayi wa Allah abin da yake so, saboda shi so yake yi wa Allah laifi, yasa ayi wa Allah laifi. Fa alayka bi dawamil khushu'i, na hore ka ka dawwama da jin tsoron Allah fiha, a cikin sallarka. Fa innaha, domin ita sallah in dai kana yi Allah yana karɓa, tanha alfahsha'i wal munkar, tana hana alfasha, tana hana munkari. Wallahi alazim, sallolin da muke yi, da Allah yana karɓa, to ba ma buƙatar mai wa'azi. Wallahi ba ma buƙatar mai wa'azi. Ita sallar da kake yi, wallahi sai ta hana ka. Wata rana sai dina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai wani sahabi ya zo kita da shi, ya ma'aikin Allah, wani munafiki ne, yayi kaza, yayi kaza. Sai annabi sai dago kan, sai ya ce da shi, a baya yin sallah ne? Sai ce, ya ma'aikin Allah, yana yin sallah, amma sallar ba laifi ne, ga ta nan da yana, tunda bata hana shi wancan aikin ba. Sai annabi sai ya ce da shi, ka ƙyale shi, sallar shi za ta hana shi. Ko sati ba sai ga ya zama cikakken mumini. Sallah, sai ka ga me yin sallah, bakin da yake furta la ilaha illallah, Allahu akbar a sallah, sai ka ji yana keta ƙarerai. Bakin da yake karanta alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim har zuwa ƙarshe, sai ka ji yana cin naman mutane. Ya ji kunyan Allah bana gurin karatun sallarsa. Ai kamata ya bakin da kake tsarkakewa da irin wannan, to ya kiyaye, ka kiyaye bakinka daga kan aikata wannan. Ko bakin da yake cewa subhanallahi, subhanallahi, subhana rabbil, subhanallahi rabbil, subhanallah, haka zaka samu yana munafurci, yana ƙarya, yana abubuwa miyagu. To ya ji kunyan Allah mana. Kana furta, kana tsarkake Allah, ya za a yi bakin da yake tsarkake Allah dinga yin ƙarya? To yana nuna maka cewa in an tsarkake, harufan ne suke bin fatar, ba wai harufan ne suke shiga zuciyar ba, hasken ya sauka cikin zuciyar mai aikatawa ba. Mutum zai ce subhana rabbil ala, subhana rabbil ala wa bihamdi, subhana rabbil ala wa bihamdi, amma kullun yana faɗin wannan abun bata hana masa miyagun aiki ba. Wata rana sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana zaune kawai, sai wata balarabiya ta zo ta ce cewa da shi, ko da ke hadisin kusan guda biyu ne. Ita wannan baiwan Allah an ce kusan kullum inda ka ganta ta zo gurin ma'aiki, to ƙara ta kawo, ƙara ta kawo. Kawai wata rana tana zuwa, sai ba ta kawo ƙarar, sai ta tashi da hira cin abinci, sai ta ce da shi, ya ma'aikin Allah, ba ni manan ci. Sai ce da to, sai ya ɗauko miƙa mata kwana, sai ta ce da shi, a wancan da ka gutsura nake sa a fito da na bakin a bani. Sai ya saka hannu ya ɗauko ya bata. Sai bayan kwana 2 sai ga ta zo. Iyalin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suna ganin ta, sai suka ta yi ziyara, ta yi shiru, ta tafi. Sai suka ce, ah, ya ma'aikin Allah, yau wance ce ba ta zo, mu ji ƙarin mai ta kawo, mu ji komai ba. Sai ce ya ce da su, a'a, ai rana kaza ta zo kaza, ga abin da ya faru, na bata ta ci. Ba zai yiwu baki na ya hun baki na ya zo da kuma ya shiga bakin da yake da najasa ba a wanke shi ba. Yanzu sai ta zauna ta yi tasbihi, ta zauna kusa da maki, ta yi zikiri, ma'ana ta samu madadi, sai ta ƙara gaba. Don haka wallahi malam, ka dinga auna ibadarka daga mu'amalarka. Daga sanda mutum shedan ya zura masa zai ƙarya, to tuna harshen da kake amfani da shi za ka yi ƙarya, to shi kake yin amfani, za ka yi amfani da shi gurin yin ƙarya, ka ji kunyar Allah. Za ka tuna wa mutum, ka tuna a harshen nan kuma, a subhanallah, sai dai a yi wani harshen. To da wannan ake yaƙar shirin ta ko ta ina in ya bujuro sai ni, to sai dai a samar da wani kunnen. Za ka jin da ni ƙarya, to dakata, ba nan ba, tashi kai gaba. Haka annabi yake cewa da sahabbai ko, kar ku zo ku gaya min sahabi na wane ya yi laifi nau'i kaza, kar wanda ya gaya mu. La tuballighuni an ashabi illa khairan, kar ku kawo min sako daga sahabbai na face alkhairi, saboda inni uridu an akhruja ilayhim salima sadr, ina son in dinka fitowa gurin su zuciyata a warke.
Ya salimul qalb sallallahu alaihi wasallam. Bisababi khushu'i fiha, sakamakon jin tsoron Allah a cikin ta. Fasta'in billah, ka nemi taimakon Allah. Innahu khairu musta'anin, domin shi ne mafi alkhairin mai taimako. Shi dama idan ka zo zaka shiga gidan mutane, sai zaman to akwai kare, kuma karen nan baya bari a shiga gida. Idan kana buƙata, wa zaka kira? Suka kira wa 'yan gidan su zo su shigar da kai. Yasa zaka gani shi shaidan babu wanda yake maganinsa sai Allah. Shi kuma annabi shine wakilin Allah. Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai shiga masallacin, sai ga shaidan yana kaiwa ya je ya dawo, yana ta ƙoƙari zai shiga cikin masallacin. Ma'aiki sai ke tambaye shi, yake tambaya, sai ke ce da shi, "Kai in Allah, me ya kawo ka nan gurin?" Sai ke ce da shi, "Ai zuwa ne, ga wani can yana yin sallah, so nake na je na bata sallarsa, amma ina jin wancan da yake kwance yana bacci, ina jin tsoron sa." Annabi sai ce da shi, "A ya baka ji tsoron wanda yake ganawa da Allah ba, sai kuma ka ji tsoron wanda ya rafkana ga Allah ma ya kwanta yake bacci?" Sai ce da shi, "Eh, wancan da yake ganawa da Allah da ka yake jahili ne, shi kuma wancan da yake bacci malami ne. Tsoro nake kan da je na bata shi, kuma ina batawa ya farka ya gyara ma." Shi sa annabi yake ce mana, faqihun wahidun ashaddu ala shaytani min alfi abid. Faqihi guda ɗaya, malami masani fiqh, wanda ya fahimci yadda ake bautar Allah, to haƙiƙa guda ɗaya ya fi tsananin wahalar da shaidan fiye da masu bauta mutum 1000 jahilai. Na haka wannan yana da ƙofa ce buɗaɗɗiya. Duk aikin da za ka yi, wallahi azim, a addinin musulunci, sai ka je ka nemi shari'a mai ta ce a kai, sai ka zo ka aikata. Ba a kwantan ilimi. Allah subhanahu wataala amfana da ba sani ba ko da kuma masa tambaya.